Majalisun sarki da sarakuna da manyan baƙi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko muna godiya ga mai martaba sarki, sarkin Gaya, sarki mai adalci, sarki mai tawakali, kuma sarki wanda ya yarda da kaddara, sarki abin misali gare mu da kuma 'yan bayanmu, ma'ana sarkin Gaya. A matsayina na kwamishiniyar ma'aikatar al'adu da yawon buɗe ido ta jihar Kano, Hajiya Aisha Lawan Saji, a tare da ni akwai babban sakatariya ta ƙaramar wannan ma'aikata kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, wato Hajiya Kubura Imam. Akwai kuma darakta na hukumar yawon buɗe ido, na hukumar adana namun daji, da hukumar daraktoci da sauran ma'aikata na wannan ma'aikata ta wannan jiha ta Kano baki ɗaya. Allah ya taimaki sarki, dalilin wannan ziyara tamu shine domin mu gabatar maka da ma'aikatanmu da kuma hukumomin da suke ƙarƙashinta. Allah ya taimaki sarki. Kuma muna so a nan gaba za mu zaga kowace masarauta domin mu gano sana'o'i da ake yi a kowane gari, har ma da nau'o'in abinci da kuma guraren tarihi wanda muke ganin da yawa a yanzu babu su, babu maganar su, ballantana 'ya'yanmu da suke tasowa na baya su san su, su san kuma menene tushen su. Allah ya taimaki sarki, dalilin wannan ziyara tamu shine don mu gabatar da ma'aikatarmu da hukumomin da suke ƙarƙashinta. A ƙarƙashina akwai hukumar yawon buɗe ido da hukumar namun daji da kuma hukumar raya al'adu da abubuwan tarihi na jihar Kano. Wayannan duk suna ƙarƙashin wannan ma'aikata mai albarka. Wayannan hukumomi guda uku kamar yadda nake ma bayani. Allah ya taimaki mai martaba sarki. Dalilin haka ne muka zo wannan fada mai albarka domin mu sanarwa da mai martaba sarki ƙudurinmu, kuma za mu yi wannan aiki ne bisa sahalewar mai girma gwamnan jihar Kano, gwamnan al'umma, gwamnan talaka, wato Alhaji Abba Kabir Yusuf, domin inganta dukkan wuraren tarihi da sana'o'inmu na gargajiya, saboda mun tabbatar da amfaninsu ga ci gaban matasanmu masu tasowa. Kuma dole za mu mai da hankali kan raya al'adu domin cimma muradin gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf. Daga cikin irin ci gaban da muka samu daga shigowa wajen wata 4 zuwa cikin na biyar wannan ma'aikata shine sun haɗa kamar haka. Mun tattauna da masu ruwa da tsaki a harkar farfaɗo da al'adu kamar masu sarautar gargajiya, masu unguwanni, alaramomi, masana yawon buɗe idanu domin inganta hanyoyin adana al'adun gargajiya. Mun ziyarci wuraren adana kayan tarihi domin sanin halin da suke ciki, domin kawo musu ɗauki na yadda za a farfaɗo da su, da kuma neman haɗin gwiwar hukumomin da suke ƙarƙashin ma'aikatar raya al'adu da yawon buɗe ido domin ƙirƙirar sabbin hanyoyin da za su taimaki al'adunmu da kuma yawon buɗe ido. Sannan mai girma gwamna ya himmatu wajen ganin an inganta dukkanin wani waje na al'adu. A yanzu haka ana cikin gyaran gidan gargajiya na masarautar Yarabawa da ke jihar Kano. Wannan ya duba a irin adalci na mai girma gwamna cewar duka shi al'ummarsa ya ɗauke ta bai ɗaya, kuma kowanne ya zo da buƙatarsa, mutum ne mai sauraro, zai yi duba na tsanaki kuma zai yi abin da ya kamata. A cikin shirin gidan gargajiya na masarautar Yarabawa da ake kan yin shi a yanzu haka, gidan ɗan Hausa ma da muke da shi wanda shekara da shekaru kowa ya san irin lalacewar da yi, da mai girma gwamna ya sahale yanzu haka ana kan gyaran shi. Bayan tuni Alhaji Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sahale ya yi nisa da fara gyaran gurin ma'aikatar da ita kanta ake kiranta ma'aikatar raya al'adu da yawon buɗe ido, wacce ga ta nan ita ma a wajen gidan ma'aikatar ayyuka. Sannan bayan wannan, mai girma gwamna ya ba da umarnin sabunta gidan adana namun daji, wato wanda aka fi sani da gidan zoo, wanda abu ne wanda shi ma ya daɗe yana ciwo mutane tuwo a ƙwarya, wanda cikin yardar Allah mai girma gwamna ya sahale yanzu domin a ƙara inganta shi da kuma zamanantar da shi kamar yadda muke gani a sauran ƙasashenmu da suke maƙotaka da mu. Sannan bayan wannan, mai girma gwamna ya sake ba da izinin sahalewar gyara gidan makama, wato gidan makama gidan tarihi, wanda duk da ba a ƙarƙashin gwamnati yake ba ta jihar Kano, a ƙarƙashin gwamnatin tarayya yake, ya ga yana da fa'ida kamar yadda yaranmu suke zuwa suke research ko suke zuwa suke buɗe ido, wasu baƙinmu suke zuwa muke kai su. Mai girma gwamna bisa wannan adalci nasa shi ma ya sahale a yanzu haka za a gyara shi a ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka ta jihar Kano. Sannan ya sake sahalewa hukumar gudanarwa ta yawon buɗe ido Wato gyaran gurarenmu na rini da kuma gurarenmu na jima da fata, domin su ma a sake inganta su domin farfaɗo da duka al'adunmu da zai taimake mu ya taimaki matasanmu. Daga ƙarshe muna ƙara gode mai martaba sarki da aka ba mu wannan dama domin kawo wannan ziyara mai matuƙar muhimmanci, wacce a tarihi muke ganin dole za mu sa a cikinta, za mu sa da ita. Da haka muna ƙara mai martaba fatan alkhairi, kuma muna ƙara roƙo da ya ƙara ba mu shawarwari da goyon baya, domin wannan ma'aikata nan gidanta ne. Domin duk inda aka ce ma'aikatar raya al'adu da yawon buɗe ido, domin tabbatar masarauta zai zamana tana da gudunmuwar da za ta bayar 100% domin ganin an kai ga gaci. Allah ya ja zamanin sarki da masarauta, Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ba jihar Kano da ƙasar mu Najeriya zaman lafiya. Na gode, salamu alaikum.